Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani a wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television, tashar yayi, tashar zamani, kuma zaɓin Allah, inda za mu tattauna tare da muryar jam'iyyar PDP kuma kwamishinan dindindin na hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, Honorable Ilyasu Buhari Mai Jega. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni da zan jagoranci akalar wannan shiri tare da abokin aiki Aminu Muhammad, wanda aka fi sani da Okocha. Ranka ya daɗe, kwana biyu wannan gidan TV ba mu tattauna tare da kai ba, yanzu muka ga dacewa akwai abubuwan da suka taso wayanda suna da kyau a ce ka tofa albarkacin bakinka. Akwai turka-turka da al'amuran da suka faru a jihar Zamfara. Issue na majalisar dokoki da kuma issue na ci gaban jihar Zamfara da aka samu da kuma kacokan hukumarka. Za mu ɗauko angle wurare daban-daban sai mu tattauna, ba don kuma ba don mu ilmantar da mutane kuma mu faɗakar da su.
Masha Allah.
Ranka daɗe, a kwanakin baya da suka wuce majalisar dokoki ta samu hatsaniya inda wasu 'yan majalisa suka keɓe su takwas suka yi zama wanda suka ayyana sabon shugaban speaker na jihar Zamfara, ma'ana wanda zai ɗan zauna wucin gadi har suka rufe majalisar. Sun bayyana mana cewa dalilin rufe wannan majalisa saboda shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya kasa kai matsalar tsaro. Kuma akwai matsaloli da dama waɗanda su yanzu ba za su iya ma shiga yankunan su ba saboda irin matsalolin da suke ciki. Shi yasa suka kira gwamnati da ta tashi tsaye na ta ba matsalar tsaro. Kuma daga baya, bayan wannan abu ya faru, ita kuma majalisar dokoki ƙarƙashin jagorancin shi kuma speaker ya yi banning ɗinsu, ya dakatar da su, kuma kwamitotan da suke jagoranta an dakatar da su. Ya wannan turka-turka take, kuma menene gaskiyar wannan lamari?
To, 'yan jarida kun tallatar da wannan matsala, kuma abu ce wadda ta dami jam'iyyar PDP, ta dami duk mai kishin jihar Zamfara. Wato yadda aka samu shigowar sabuwar gwamnati a jihar Zamfara, da 'yan jam'iyyar adawa da 'yan jam'iyya mai mulki a majalisa lafiya lau suke zaune. Ba mu tsammanin hatsaniya saboda ƙoƙarin shi His Excellency bayyane yake. Duk wanda aka zaɓa da wanda ya zaɓe, abin da yake buƙata ya ga Zamfara ta ci gaba cikin hanzari. Kuma ƙoƙarin da ya bayyana na shi mai daraja gwamna na ganin ci gaban Zamfara ɗin cikin hanzari bayyane yake ga kowa. Duka alƙawullan shi guda shidda, musamman matsalar tsaro. Matsalar tsaro tana daga cikin abin da shi mai daraja gwamna ya ba muhimmanci fiye da kowane ɓangare. Domin satin da an ka rantsar da shi, satin nan ya bayyana Abuja, kamar yadda muka yi ta tattaunawa da ku akan wannan. Ya je ga hafsoshin soja da na 'yan sanda da ma jami'an tsaro masu fararen kaya da neman a kawo ma Zamfara ɗoki a raba ta da wannan matsala. Lokacin da sabon shugaban ƙasa ya zanna daram, ya sauke wa'yancan hafsoshin soja da na 'yan sanda masu jagorantar wa'yannan rundunonin soja ɗin da na 'yan sanda a Najeriya, ya yi nashi. Wannan gwamna satin da suka fara bayyana ofis bayan rantsar da su, ya bayyana ofis ɗinsu, ya gane su, ya jaddada buƙatar da ya jaddada ma waɗanda suka gada cewa sun mai alƙawalin taimakawa Zamfara ta zauna lafiya, yana fatan su taimaka ma wannan jiha saboda abu ne wanda ya dami ɓangaren arewa maso yamma na Najeriya kuma ya dami ƙasar nan gaba ɗaya.
Suka jaddada wannan alkawali. Amma watanni bayan wannan bai ga abin da yake tsammani ba, domin abin da ke tunanin PDP a wancan lokaci shine maganar da Atiku Abubakar yake yi cewa idan ya samu mulki zai kawo aƙalla dakaru 30,000 su kasance nan cikin gida su tunkari wannan matsala a kai ta. Wanda duk ke son ya ƙarshen tsaro yana tunanin kowace irin gwamnati ce ta zo za ta tunkari wannan matsalar tsaron. Atiku yana nuna da cewa, yana nuni ba da misali da cewa in dai har gwamnati tana ɗaukan mutum dakaru 40,000 ta kai su tabbatar da an yi zaɓe a ƙaramar jiha kamar Ekiti, to bai ga dalilin da za su ƙi sadaukantar da irin waɗannan dakaru ba don tunkara matsalar ta dami talaka. So a taƙaice ba a samu dakarun nan su yi yawan da za su tunkari matsalar nan ba a kai ƙarshen ta. Shi ya kai shi hituwa da wagga magana ta samun askarawan Zamfara waɗanda yake gurin su kasance aƙalla 300 uku a kowace local government. A halin da ake ciki ba mu da soja 1,000 wanda za su tunkari jihar Zamfara. Tun lokacin da shugaban ƙasa Buhari ya halarci Zamfara an kai rawar daji, an ka zo da sojoji 1,000 da sun ka wace shi kenan ba a sake ganin irin waɗannan sojojin ba. Shi yasa lokacin kamfen Daura yake cewa gwamnati ba da gaske ta kai ba a wancan lokaci, cewa da ta tunkari matsalar na aka ƙarshen ta. To a taƙaice manufar da sun ka kai abin domin sun tattauna da gwamnonin da ke wannan ɓangare na Nigeria, gwamnoni bakwai: Kebbi, Sokoto, Katsina, Kaduna da Neja da abin nan. Duk dai nan ne guda bakwai ɗin nan banda Neja, amma dai waɗannan guda biyar har Jigawa da sauran da Kano sun kai ƙarshen cewa a tunkari wannan matsala a kai ƙarshen ta ta hanyar tunkara waɗannan, ba a bari suna kawo hare-hare ba sa'an nan a bi su. Wannan ya sa Katsina ta ƙaddamar da irin wannan askarawan, Zamfara yanzu ta ƙaddamar, Sokoto ta alƙawalin ƙaddamarwa. Haɗin kan da suka samu kaga ya bayyana ranar da an ƙaddamar da waɗannan askarawa. Gwamnoni biyat na APC sun zo sun mara mashi baya da jaddada cewa wannan manufa sun amince da ita, ita suke a kanta kuma ita za su jaddada, za su ba goyon baya. Haka gwamna na NNPP na Kano, ka gani, so kaga shi ɗaya an na PDP amma matsaya kenan. To wannan matakai na mai daraja gwamna daga zuwa ga hafsoshin soja, a sake zuwa a gansu, a zo a yi askarawan jihar Zamfara, kuma ya zo ya ƙara da yayin kwamiti na musamman, kwamiti na musamman na gidauniya wadda za ta tara kuɗin da duk irin waɗannan dakaru, ba wai waɗannan dakaru kawai ba, har na gwamnatin tarayya, 'yan sanda, sojoji, bukatunsu na abun hawa, na duk abubuwan da ya kamata a taimaka musu su yaƙi wannan a kai ta. Aka yi ƙaddamar da wannan, aka ɗauki mutane waɗanda suke layin su ne su yi wannan aiki. Akwai gwamnatin jihar Legas ta ƙaddamar da wannan tun 2007, wato aƙalla shekara wajen 7 da suka wuce ko fiye. So goma sha wajen 17 misali ko sha abin nan shidda. So wannan gidauniya a Lagos za ka ga waɗanda an ka sa su jagorance ta ma ba ma masana tsaro ba ne, in banda Deputy Inspector of Police, abin nan DIG guda, babu soja ko guda. Amma mu saboda 'yan ta'addanmu ba irin na Lagos ba ne, 'yan ta'addan da ke Lagos 'Yan ɓarayi ne da irin waɗanda ake ce ma area boys, masu ƙwacen waya, masu ga sunan dai irin waɗannan ƙananan sace-sace, ƙananan damuwa ga al'ummomi na cikin gari. Mu ko mutane ne sun ka ja aji a daji riƙe da makami. Saboda haka membobin da an ka sa biyar daga cikinsu duk ɓangaren tsaro ne. Akwai kanal guda, akwai brigadier general guda biyu, akwai shi AIG. So abin nan to akalla ga sunan guda huɗu. Amma can Lagos za ka ga cewa managing director na bankuna kamar na First Bank, na GT Bank, na Skye Bank, na Diamond Bank, na Zenith, duk suna cikin wancan kwamiti. 5 cikin 10 duk ɓangaren a samu kuɗi ne, saboda waɗanga shugabannin bankuna sun san waɗanda ke da kuɗi kuma suna hulɗa mai kyau, suna iya ja ma Lagos kuɗi. To mu mun fahimci manufar His Excellency, don in yana so shi ma yana iya kawo duk manya-manyan bankuna, don shi daga ma bankin yake. Tsohon gwamnan Lagos wanda ya kawo waccan gidauniyar ba ma ma'aikacin banki ba ne. So a taƙaice ya zaɓi ya fuskantar da mutane, ya jagorantar da mutane da sun san matsalar tsaro a ɓangaren soja, matsalar tsaro a ɓangaren 'yan sanda. So za ka ga abin da ake tsammani daga wannan taimako na gidauniya zai taimaka a inda wannan runduna da rundunar soja da 'yan sanda da ke cikin jihar nan suke buƙata a taimake su a kai ƙarshen matsalar. So in ana cewa duk an ɗauki waɗannan matakai, har an kai ga wannan mataki na cewa an ma yaye dakarun, har an samu musu jagorori a duk ƙananan hukumomi. Ana tsare-tsare ne na yadda za su yi aikin cikin nasara, don da ka yi gaugawa ya zama cewa ya sanya rayuwar waɗannan dakaru cikin haɗari. Saboda a matsala da ke tare da informa, ana iya a zaburar da irin waɗannan askarawan cewa su kawo ɗoki wani wuri. Nan ko informers ne sun kai wanga don a yi musu kwanton ɓauna a kakkashe su. Wannan kuma abu ne wanda zai kare ƙwarin gwiwa waɗannan dakaru. To kaga a saurari shi wannan kwamiti ya yi tsare-tsaren da za su taimaka ma yaƙin nan yadda za a ci nasara, ya fi wata gaugawa da ba ta da ma'ana. Saboda haka zargin da aka yi wagga hatsaniyar da ake gani a majalisa, ana zargin cewa 'yan adawa sun ribanci alaƙan mai kyau da aka faro da ita tsakanin 'yan majalisa da na jam'iyyar PDP da na APC, an zama kamar abu guda, an zama abokai. To irin wannan ne an kai amfani da su a raba jam'iyya, a raba abin nan. Aƙalla dai abin da zai ba da wani irin abun shakku da wani irin abun ɗaure kai ga talaka. Saboda talaka yana yabon irin ayyukan da mai daraja gwamna ka yi, a ce waɗanda ke cikin majalisa, waɗanda ya kamata a ce sun yi talaka sanin abin da ake ciki, a ce su ne ke cewa gwamna bai komi. To kaga duk.